Dhahaba zama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala.
Wannan
Ko? To ba haka ba ne, ba haka ya kamata ba. Sai bayan ka cin ne, ka gama cin abin da zaka cin a lokacin wannan dan na saurin da zaka ci, in dabino zaka ci, in me zaka ci, ka gama cinye su, in ka sha ruwa ka gama ka sha, to sannan sai ka ce alhamdulillah. Shine zaka ce ay dhahaba zama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. To in baka sha ruwa ba yaushe zama'u ta tafi? In baka ci komai ba yaushe zama'u ya tafi? Lokacin da zai addu'a idan ya zo shan ruwa, shin sai bayan ya gama shan ruwan ne zai addu'a, ko inda zai ci ne zai yi? Kamar yadda za ku ga wasu za su riƙe dabino a hannu su yi addu'o'in, su yi addu'o'in, su yi addu'o'in, sannan sai su ci. Haka ne ko? To ba haka ba ne, ba haka ya kamata ba. Sai bayan ka cin ne, ka gama cin abin da zaka cin a lokacin wannan dan na saurin da zaka ci, in dabino zaka ci, in me zaka ci, ka gama cinye su, in ka sha ruwa ka gama ka sha, to sannan sai ka ce alhamdulillah. Shine zaka ce ay dhahaba zama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. To in baka sha ruwa ba yaushe zama'u ta tafi? In baka ci komai ba yaushe zama'u ya tafi? To saboda haka wasu suka ce idan aka tashi a irin wannan, mutum sai ya riga ya ci abun ne sannan zai sha, ko kuma kamar yadda mai Minhaji Muslim ya zo, shi ya ce wannan ruwayan ita tafi inganci, amma in ka haɗa biyu ba komi. In ka ce zahaba zama'u wabtalatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala, sannan ka dama ka ce Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Daga nan ka kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wasu ce ana iya yin wannan, ko kuma mutum ya riƙa cewa, misali mutum ya ce subhanallah, na shafa na manta abun nan ne, amma dai in Allah ya sa na tuna, to abun ne da dan yawa, wani lokaci sai ka manta wasu. Du'a is-sa'imi inda fitrihi, kun gan shi nan, addu'ar da aka ce mai azumi yayi lokacin buɗe baki. Sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu inda fitrihi, ya tabbata annabi yana faɗi lokacin buɗe baki, yace dhahaba zama'u waftalatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dan Borno, me fasara shi? Na'am, Malam Sani, gani nan wurinka. Ai da kaji kawai na ce dan Borno, ka shirya kawai, ga sai ga nan sai kai. Me fasarar wannan abun? Dhahaba zama'u waftalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala.
Wannan
Yawa.
Lada na zuwa insha lada na zuwa.
Nan dai kawai kaɗan abun nan, lada kuma ta tabbata wurin Allah in Allah ya so. Ka yi ƙoƙari gaskiya, ya yi daidai. Dan Borno, ka ji ko? Me ya ce? Eh? Kai an tambaye ka abu ka kasa, kuma ba za ka buhun siminti. A sai ka ba da buhun siminti. Ya za a yi an tambaye ka abu baka iya ba, wani kuma yana faɗi, ba za ka tsaya ka saurara ba, kuma ya gama ka ƙara cewa baka sani ba. Menene me aka ce? Sai ka je kai ta ba da abu baka san me ka ce ba? Duk da ma mun ga alama in muka sake sai an ƙwace mana kai, tunda matarka ta ware cewa wai in kun je makarantan karatu ake koya muku ko yare. Za ku dawo ina? Za ku dawo kai da ita nan? Ku dawo nan kai da ita, sai ku shiga gidan can. To ina za mu aje ku? Za ku tafi can gida? Tunda kullum ana zuwa ana maku Hausa? To, kai dai wasa mata gida kusa kusa nan? To ku dawo kusan mana. Za ku shiga bukka? Bukka. To ga Fulani nan, ga Umar, ga Malam Umar nan, sai mu sashi maku bukka a can wajen kawai ku zo ku shiga. In ba ruwan muna maraba da ku, ku zo akwai maku bukka ku shige. Ko Ramadan ma ku yi da ita, ita ma ta zo. To ka ji abin da Malam Sani ya ce, in an ce zahaba zama'u, kishirwa ita ce zama, kishirwa ta tafi, waftalatil uruq, Jijiyoyi kuma sun jiƙa, shine an jiƙa jijiyoyi. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ta tabbata in Allah ya so. To bayan ka faɗi wannan, shine kuma ka ga dama kana iya roƙon wani abu kuma da kake so na alkhairi. Kai rabbana atina fid dunya ko wani abu magana, musamman dai mutum ya roƙi aljanna, ya roƙi Allah ya kare shi daga shiga wuta. Dan lokacin an ce lokacin karɓa addu'a ne. Ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Kai wannan Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, ko da so uku ne, yana da gayatu ahammiya. Ko kuma kai wancan addu'an jawami'ul kalim wadda ta haɗa komi da komi, komi ka haɗa. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam a'lam, wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wa sallam, wa a'udhu bika min sharri ma 'adha bihi abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wa sallam, wa as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka an wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira. Ka gama, shikenan. Daga nan komi ma ka sa a ciki, ko baka tuno wata ba ta isa. 41 istihbabul.